Magana ta ƙarshe kan auren G-Fresh daga Dr. Hussaini. Bidiyon iskancin Ayuba, wata ta ce sharri aka mai. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Dr. Hussaini ya yi wani magana inda ya bayyana cewa a halin yanzu fa ya yi magana ta ƙarshe kan auren G-Fresh, inda ya yi maganganu masu ɗaukan hankali. Dr. Hussaini dai ya kasance ɗaya daga cikin malaman TikTok wanda yake yi wa 'yan masana'antar TikTok wa'azi, wanda a halin yanzu fa halin da aka shiga ciki, wanda hakan ne ta kai ta kawo dole sai ya fito yi magana kan auren da G-Fresh ya yi. Dr. Hussaini dai kowa ya san cewa ya yi faɗa da manya-manyan 'yan TikTok irin su Hassan Makeup, Idris Mai Wushirya da sauran 'yan fim, saboda shi baya ɗaga wa kowa ƙafa, dama gaskiya yake faɗa. Wanda daga bisani ne fa yanzu a halin yanzu kuma sai Dr. Hussaini ya sake fitowa a karo na farko kuma na ƙarshe kan magana akan auren G-Fresh. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Zarmalulu lafiyan shi kalau, sharri ne kawai.
Ai dama a fim ɗin TikTok ne zarmalulun haƙo baya tashi.
Amma a jama'a baya tashi.
Zarmalulu na yi, masha Allah.
To ‘yan uwa musulmi, kun ga irin abin da nake faɗa muku. Shi sa Allah yake cewa fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Shi a rayuwa dama haka Allah ya ce, wato azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin. Wato Allah ya haramta haka wa mu'mini. Kun ga wannan bawan Allah fitowa yake a social media ya ce shi mazinaci ne, yana yin zina. Amma in Allah da in ya aure ya daina ko kuma ba zai ƙara ba. To yanzu mutumin da yake irin wannan ɗabi'a kuma ba mai neman shiriya ba, ku ɗau ƴa ku ba shi. To mun ce muku tabbas wannan auren zai mutu kuma za ku yi kuka a ƙarshen wannan al'amari. Ba yadda za a yi alkhairi ya shigo cikin wannan auren. Kun ga abin da yake faɗa cewa ya sa kamar hannun jarinsa ne ya aure ta, so yake sai ya mai da kuɗin shi, yana talla da ita, yana sauran abubuwa. Wanda kuma zaman aure ya kamata a ce ta tsaya ta yi na sunna. Amma tun da aka saɓa wa umarnin manzon Allah, za ku tabbata da abin da muka faɗa muku. Wallahi wannan auren sai an dawo an yi rabuwa mara daɗi. Kuma da wannan muke ƙara cewa kun ga wannan bawan Allah duk da iyayensa sun rasu, ya kamata familin shi ku yi amfani da irin damar da familin su waye America nan suka yi. Gashi nan malamai da kowa na musu san albarka da yi musu addu'a. Ku sauke nauyin iyayenku da amana. Wannan G-Fresh ɗin shi ma ku kama shi a yi mai duka, in ma ba shi da family a samu hukuma wacce take da alhaki, ba dole sai Hisba za a ta ɗora wannan alhakin ba. Lallai wannan abin da yake yi wallahi illa ce babba, illar ta fi ta wancan wai America. Domin shi wannan kuka kalla aure ne yake wasa da shi. Kuma shi wannan bawan Allah mun gaya muku ba neman shiriya yake ba. Ni ban taɓa ganin sakarai dolo mahaukaci kamar irin wannan G-Fresh ɗin ba. Jahilin musulmi namba ɗaya. Wanda irin wannan abubuwan tsakani da Allah matsala ne a cikin society mu, kuma yana ganin kamar ya fi ƙarfin kowa ko shi ba da za a yi da shi. Abin takaici, jahilan musulmai da suke zuwa suna mishi comment suna liking, wai abin dariya. Annabi ya ce mutum ya ba da labarin mu'amalar aurensa kamar shaiɗan ne ya haɗu da shaiɗaniya mace ya kwantar da ita akan hanya ya zina da ita. Amma yanzu ku duba ku gani har idonta ya fetsare, shi ma ɗin da gaske ya lalata ta. Dama shi sa aka ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ji da kake zama da mutumin banza aure fa. Ku duba yadda zuciyar mata take da rauni. Yau ta zo ta haɗu da jahilin musulmi. To yanzu ga shi nan ana ce mata tana da kunya ko tana da kamun kai. Ku duba ku ga yanzu ita ma abin da ta fara faɗa. To me kuke tunani gaba? Duka ɗan watanni ba su fi wata 2 ba ko 3. Har ta fara iya fitowa social media tana faɗan wannan maganganun. Da haka wannan abun ku kuka ruguza rayuwar ƴarku da kanku, ku kuka lalata rayuwarta. Ku duba fa duk lalacewar 'yan fim nan suka zo suna mai faɗa. Suna ta daina shiga abin da ya shafe shi na TikTok ko social media, ita zaman aure ta zo yi. To tunda kun ƙi jin maganar Allah, 'yan uwanku fasikan 'yan fim sun gaya musu ta ƙi ɗauka, ita ta biyo mijin nata. To insha Allahu za ku ga illar gujewa umarnin Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan auren wallahi kamar yadda na gaya muku sai ya mutu. Saboda shi kun ji manufarsa shine ya ɗauke ta yana talla da ita suna harkar neman kuɗinsu na social media. Amma babu babban gidadawa irin Hausawanmu na arewa, wasu wawaye da suke bi. Ni wallahi, wallahi, wallahi wannan G-Fresh ɗin In ba a babi na larura ba, ganin bidiyon shi ma ba na son yi. Gaba ɗayansa ƙazami ne, amma haka za ga mutane kaga ko suna bibiyarsa saboda saɓon Allah yake yaɗawa. Allah Ubangiji ka kiyaye mana imanin mu. Amma tabbas wannan ina tunanin shine kusan magana ta ta farko ta ƙarshe akan wannan auren nashi. Amma wallahi na gaya muku, wannan auren sai ya mutu, kuma sai kun yi nadama. Za ku tabbata da abin da nake gaya muku. Amma in ba a ɗau mataki akan yanzu shi wannan abin da yake ba, ku ƙyale shi a haka, wataran kuma sai kun wayi gari ƴaƴayenku sun faɗa cikin irin wannan sharrin.
Barka da dawowa. To, labari na gaba a halin yanzu kuma wata mata 'yar ƙasar Nijar ta fito ta bi goyon bayan Ayuba, wannan dai fitaccen ɗan TikTok ɗin na ɗan Daudu wanda aka fito da bidiyon update ɗinsa a kwanaki, inda ta bayyana cewa bidiyoyin da ake watsawa a shafukan sada zumunta fa ƙarya ake yi, ba Ayuba ba ne. Wanda hakan ne fa ya jawo mutane suka fara cece kuce kan wannan lamari, inda aka yi alawari da abin da ta faɗa, inda mutane dama suka ce to su fa ba su yadda ba kwata-kwata akan wannan abu, saboda gashi nan ana ganin shi ne, amma kuma ta fito ta ce ba shi ba. Wanda hakan ne fa matar ta ƙiƙashe ƙasa, sannan ta ce kuma Ayuba sallolin da yake da azumin da yake yi, Allah ya amshi addu'arsa, saboda an gane cewa ba shi ba ne a faifan bidiyon. Amma kuma har ila yanzu idan kuka yi duba da bidiyon za ku ga cewa da gaske Ayuba ne a jikin bidiyo. To dai a halin yanzu bidiyon ya yi muni, ba za mu iya kawo muku ba, amma dai za mu kawo maganganun da matan nan ta yi, sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ku da Allah, duk wanda ya ce bidiyo kin ga Ayuba ne, ni yau ba ku san farin ciki da nake ciki ba. Na ransa muku da Allah, ina nake sayen ga ba ku san farin ciki da nake ciki ba. Video complet kin kap muka same shi. Allah bai kwana. Allah mun ce Allah, mun kire Allah, mun ce Annabi, mun ce Allah, mun ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutum kai kadan ka yi mu mutum shedi, mutum kai kadan ka kwanta da Ayuba, mutum kai kadan ka kwanta da Ayuba. Abin da Allah ya alta, mutum kai kadan ka ce ba haka nan ba. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mun bar ku da Allah, mun bar ku da Allah. Gobe kiyama duk wanda ya ce video kin ga Ayuba ne kuma yayi postai, suka yi ta partage, kuna ta magana, kuna ta magana cikin group, gobe kiyama sai ku wannan shaidu. Wallahi billahi, video kin kinga ku duba da kyau in Ayuba ne. Kuna ji na? Video kin kinga, wallahi mun bar ku da Allah, wallahi mun bar ku da Allah, wallahi na ce mun bar ku da Allah. In dai ba sallah muke ba, ba azumi muke ba, in dai ba mu ba Allah biyayya, mun bar ku da Allah wallahi. Allah mun gode maka ya Allah, ya Ubangiji Allah. Azumin ga da na sa na farin cikin ga ka bayyana gaskiya, ya Allah, ya Ubangiji Allah, na gode maka, wallahi na gode maka. Kuma sallolin ga da Ayuba yake yi a sallolin daren ga, Allah ya karɓi addu'ar shi. Duk wanda ya ce Ayuba ne, wallahi shaida gobe kiyama shi na shaida. Duk wanda ya ce.